Dalilin da ya sa kenan mazan da suke fim ba sa auren abokan sana'arsu. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Jiya shahararren ɗan Hausa fim Adam A. Zango ya fitar da bayani akan halin ƙuncin da damuwa da yake ciki. Daga cikin abin da ya bayyana ya ce, ya kama matarsa da laifin cin amanarsa tare da wani ɗan uwansa, amma ya haƙuri ya ci gaba da zama da ita. Ya kama matarsa da laifin aikata ɗan malele maɗigo, amma ya yi haƙuri ya ci gaba da zama da ita. An tura masa bidiyon batsa da matarsa ta yi da wani ya kalla, aka buƙaci ya biya kuɗi naira miliyan 1 ko a watsa a duniya, amma ya yi haƙuri haka ya ci gaba da zama da ita. Adam A. Zango ya ce idan ya yi wa matansa ƙazafi, Allah ya tona masa asiri tun a duniya. Sannan ku gaya min maza nawa ne masu imanin da za su iya haƙuri kamar yadda na yi, in ji Adam A. Zango. Amma dai zuwa yanzu an ce ba ya tare da matan nasa, ya sake su. Sai dai duk da haka ya yi matuƙar haƙuri. Idan abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne sun aikata. A kullum ana cewa biri ya yi kama da mutum. Matan fim mafi akasarinsu mutanen banza ne. Wannan ne babban dalilin da ya sa abokan sana'arsu ba sa auren su. Akwai na kirkin a cikinsu, sai dai ba su da yawa, kuma ba su cika yin tasiri ba. Tabbas ni dai na tausaya wa Adam A. Zango. Ya bayyana yadda 'yan Hausa fim suka ci amanarsa suka masa butulci. Har ya faɗi wata kalma ya ce, zama celebrity ba alkhairi ba ne, fake life ne. Magana ta gaskiya, Hausa fim masifa ce a ƙasar Hausa. Ya Allah ka rushe mana ita ya canza mana da wanda ya fi alkhairi. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe dai mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.